Ka sace mutane kamar takwas haka, mutane shidda ne da yara ƙanana guda biyu. To nan take da labari ya zo ga jami'an tsaro, sojojin guard suka tashi suka bi bayansu da gudu. Bayan sun bi su, su ma sojojin gendarmerie suka bi bayansu don su taimaka musu. To Allah ya ba jami'an tsaron mu sa'a, sun cin musu kuma sun ƙwato wannan mutane da aka yi da aka sata. Bayan haka Allah ya ba su sa'a, sun samu galaba kan wannan 'yan bindiga daɗi. Bayan sun hallakar da su, sun ƙwato makamansu, sun ƙwato dukkan wani bindigogi da gare su da wani essence da wani kayan abinci da haka da suke tare da shi. To mun zo ne yau don saboda mu kawo musu godiyanmu, mu kawo musu jinjinawanmu wanda suka fito daga gare mu, suka fito kuma musamman daga shugabanninmu, musamman ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zan da ministocin da suke ƙalƙashin da waɗanda a ƙalƙashinsu ne su wannan sojoji suke aiki, cewa da ministan tsaro da ministan cikin gida. Abin da nake so mutane su gane cewa haɗa kai da ke tsakaninsu su sojojin guard da sojojin gendarmerie shine ya sa suka ci wannan nasara. To dama shawarar da muka ba su kenan, horon da muka ba su kenan. In abu ya faru, ba mutum ɗaya ake bari ba ya yi. In ya tahi, to shi ma makwabcin shi, ɗan uwan shi ya zabara ya kai mishi goyon baya, don saboda in sai an haɗa ƙarfi ake cin nasara. To mun ji daɗin wannan abu, muna fatan kuma za su ci gaba da taimaka ma junansu, don saboda ta haka nan ne kawai za mu samu mu huta daga cikin wannan ƙangi da muke ciki na wahala, kuma mu samu nasara akan wannan 'yan bindiga daɗi. Masha Allah, haka ya yi kyau, muna gode musu, kuma su tabbata cewa ko dare ko rana, ko a ina ko a ina, in suka yi irin wannan abin alfahari, muna tare da su, za mu zo har inda suke mu kawo musu goyon bayanmu.
Sai misa.